Da bayani na.
Da Lamis a Kawu na Guga, da wannan waƙa wadda yake cewa Saka ɗan Yarbawa, da kuma shi ubangidan Saka ɗin wanda yake da faɗi, Inyamur wanda ya zama Bakori, da ɗan Sukununu direba, da kuma wanda yake cewa sauka lafiya a kawun nama na mai wada, da ɗan Sukununu direba, da kuma shi Lamis a Kawu na Guga mai biri da barewa. To duk waƙoƙin da aka yi ne irin salon anshin waƙar Bawa kafin a zo kan waƙar Bawa 1947, lokacin da ya auren hwari da shi da Sarkin Katsina Kabir Usman, lokacin shi kuma yana wakilin doka na Katsina. To su biyu aka haɗa aka auras. To sannan ya zo yi wannan waƙa, to da ya mai waƙa shi ba salon waɗancan anshin da na gaya mana ba, sai waƙa sai ta yi shahara kai ne. Ka ji abin da ya faru.
To abin da ya shafi a Umaru ɗan Duna da ake mashi waƙa, shi akwai wata alaƙa ne tsakanin Shata ne da Umaru ɗan Duna? Na ji mutane suka yi ta maganganu cewa kila wai duk kuɗin da ya zuba ma Shata, Shata yakan ba shi kayan shi ko wani abu makamanta haka.
Eh, akwai wannan magana.
Ta tabbata.
Ba na ce shi Ɗan Duna baban Umaru shi ne waɗanda suke sauke Shata, suna mai alheri, suna ba shi abin arziki, suna ba shi wurin kwana. A lokacin Umaru ma bai kai ga samun lasisin tuƙi ba a nan cikin Kano. To Umaru ya tashi ya ga Shata na zuwa gidansu, yana cin abinci, yana kwana gidansu, saboda shi Ɗan Duna direba ne, uban Umaru. Mushe uban Ɗan Duna, kakan Umaru, shi ma direba ne. Sai dai shi Mushe Balarabe ne, daga Faranshi yake. To duka su ukun nan duka direbobi ne, amma Shata bai san Mushe ba.
Bai zama da shi ba.
Bai zamani da Mushe ba, saboda lokacin da ya zo Kano sannan ma Mushen ya rasu. To ana nan ana nan ran nan sai Shata ya tafi Zaria kallon sukuwa cikin 1956. Wurin kallon sukuwa sai ga Umaru. Sai ce, "Umaru, me ya kawo ka nan?" Sai ce, "Ai ranka ya daɗe, wallahi na zo ɗaukar haba auduga." Sai ce, "Ah, kana nan wai ka fara tuƙi kai ma, kana yaron ka da kai?" Sai ce, "Ina fara tuƙi." Sai ce, "To zo ka ji." Suka keɓe gefe guda, sai ce, "Shawarar da zan baka daga yanzu," shine Umaru ɗan Duna yake gaya mani. Ya ce da suka keɓe da Shata, shawarar da ya bashi ita ce riƙe ya gama lahiya, ya gama tuƙi lahiya. Shi yasa na ce maka ɗazu muna magana da kai, na ce baiwa da sadaukantaka akan Shata, duk inda ya jefa hannu ya taɓa abu, sai abun ya zama baiwa gare shi. Shawara ce ya ba Umaru, idan kana tuƙi haka gama zamaninka har Allah ya ɗauki ranka, kada ka sake duk rinci, duk bala'i, duk fitina, kar ka faɗa hannun wani. In ji Shata ke gaya mai 56, kar ka faɗa hannun wani, duk abin da za a yi ka bari kai a faɗo ma hannunka, amma ba kai ka faɗa hannun wani ba. Shine Umaru ya ce, to ka gani na riƙe wannan doka ta Shata har na gama tuƙi na ban taɓa karo ba kuma ban taɓa yin haɗari ba. In dai taka wani dai duk bala'i sai dai mutum ya faɗo ma, amma ba a cewa na yi laifi na faɗa hannun wani. To ka ji dokar Shata akan Umaru. To ana nan ana nan ya ta yi wa mutane waƙa, ya yi ta yi yamma wannan muna aka gangaro 1965 da 6 da 7 da 8. Ya yi musu Hajiya Kara Uma waƙa, su Ɗan Maraya mai kayan mota, su Sarki mijin ya Sarki Labaran, wanda aka yi waƙa January 1968.
Sarki mijin ya sarki.
I. Satin da ya wuce na je gidan shi, mun daɗe, mun kai awa 3 muna hira.
A wani gari?
A Kano, nan Jakara.
Sarki mijin ya sarki.
Sarki mijin ya sarki, sarki mijin ya sarki Labaran.
Yana nan.
Ba ya sarki ba. Sarki mijin ya, ya ce sunanta.
To mutane da suka ɗauka cewa ke sarki mijin ya sarki.
Musa Gashash, wanda minista zamanin Sardauna. Musa Gashash. Wata ana ce mata Hajiya Maryama.
Yar wasu Ibrahim Musa Gashash kenan.
Kanwar shi ce ma. Shi ne sai na ce mai ina ya, sai ce ta rasu. Ce ina matarka ya, ce ta rasu. To duk an musu waƙa. Ƙososhin Birni Uwawu 1966. Hajiya Kara Uma da 66. Maudata Bako 1966. Kowa duk Kanawa an gama sallama kowa.
A 66.
By 1968 su Labaran Kwango, wa Alhaji Hamza da Labaran duk an gama da kowa. Shi Su Garba Bichi da aka mai ma 65.
Su Garba Bichi ta gama da su? To si ba da si ba.
Sai da mijin Hoti ho 1968 April. Ga su nan da wannan Ɗan Maraya mai kayan mota 1968 shi ma ko.
To Ahmadu Gaya fa?
Ahmadu Gaya shi daga baya 1973, ai ba cikin tawagar yake ba. Shi ai ma'aikaci ne na gwamnati amma lebura ne na asibiti.
Mai ban ruwan fulawa ne shi. Shi ba cikinsu yake ba. Ya dai zo ne saboda ya ga an mai waƙa da farko, ya shiga cikin tawaga yana zuwa yana kawo gaisuwa majalisar Shata. Amma wannan rukunin an gama ma kowa waƙa.
To ita Kululu Mai Tuwo fa?
Ita Kululu Mai Tuwo ita ma daga baya ne, 76 aka yi mata waƙa. Nike ce maka wancan rukuni na Kanawa wanda suka yi waƙoƙi fitattu su Hamza, o Hamza sabuwar unguwa, an gama da kowa an sallamai. Kowa an gama wasu waƙa, saurawa saura Umaru shi kaɗai rage. To sai tsegumi ya taso, sai aka riƙa zagin Umaru. Sai aka ce mai yiwuwa kila laifi kai ma Shata bai maka waƙa ba. Ana nan ana nan kuma kai Umaru ka hi mu kusa da Shata.
Umaru Ɗanduna.
Eh, tunda an yi tarayya da mahaifinka. To magana sai ta ɗuri cikin kunnuwan Shata. Ran nan an gama wasa a Niger Club sai ya kira shi ya ce mai yaka da ya zo sai ya ce da kursa nan ya da kursa. Sai ya ce ka rabu da su, na ji abin da suke cewa. In Allah ya duniya dan manzo in na tashi maka waƙa sai ta kera ta kowa, sai duk waƙoƙin su sun koma gutsatsari. Waƙoƙin sauran mutanen Kano sai sun koma duk gutsure-gutsure ne. Kai taka ce shin hidda da daga nan kwalta tun daga nan har Kano.
Shata ke ba Umar haƙuri ya akan gorin da ake masa.
Ba Umar haƙuri ce kai Duk abin da ya zo daga ƙarshe sai ya yi ƙarko, sai ya yi tsawo, kuma sai ya yi riba. Kuma kahin wannan lokaci na mance ba ga maka wata magana ba. Idan aka zo wasa in Umar ya zuba mai fan 2, da an gama wasa sai kira sai ce nawa ka ban? Ya ce fan 2, sai ce to ga fan 4. In Umar ya bashi fan 10 wurin wasa, da an gama sai kira shi nawa ka ban, sai ce fan 10, sai bashi fan 20. Duk abin da ya bashi in aka tashi sai kira shi ninka mai, saboda yana ganin shi a matsayin ɗa kuma yana ƙaunar Umaru. Shata Allah ya ɗora mai son Umaru ɗan Duna, yana son Umaru. To shine sai ce mishi ka rabu da su. Rada duk waƙa ka ta hito sai saura sun koma gutsatsari. To shine wani shekara da zo sai zo da Bakan Damiya alo alo.
An wanko ta.
Kwarai da gaske, ya ma Umaru.
An ɗauko ta don kenan.
Ya ma Umaru da Umaru da shi wannan sarki mijin ya sarki Labaran, ai Bakan Damiya aka fara masa alo alo. To amma daga baya sai ya fahimci ita Bakan Damiya ta mazan jiya ce. Haka nan ne Mamman Kanan Idi Wayar ita ce ta tsohon zama. Kuma dukkansu ba mazan jiya ba tsohon zama.
Yara ne.
Ɗaya da Umar da Ɗanduna da sarki mijin ya sarki Labaran, dukkansu ba mazan jiya cikinsu kuma babu tsohon zama. Saboda haka ba wanda ya cancanci a yi mawaƙa Bakan Damiya alo alo, kuma ba wanda ya cancanci a yi mawaƙa mai haka nan ne Mamman Kanan Idi Wayarwa ta tsohon zama kenan. Da mai kasa gyaɗa da mai kasa tattasai da mai tallar suku da tsohon zama da mai bara ma kan titi ya cancanci a yi, amma in tsohon zama ne. Shi ko jarumi jarumi shi ya kamata a yi Bakan Damiya alo alo. To shine sai an masa, amma kaga bata hita ba, kaga bata dace da su. To sai aka jirkita, sai aka yi masa wadda ta dace da su. Shi dai wannan sarki mijin ya sarki Labaran, shi kuma da aka waro ɗan ɗan dona na Gwandu. To kaji.
To wai me ya alaƙa Umar da Gwandu da yake faɗi yana cewa Umar ɗan Duna da Gwandu sun zauna a Gwandu ne ko ya aka yi?
Sun zauna Gwandu. Ai shi mushen lokacin da ya zo ai Sokoto ya fara zama kafin ya dawo Kano.
Kakan Umaru kenan.
Kakan Umaru. Ai a Sokoto ya zauna can ya hidindimun shi daga baya. Shi mushen ma na ji kamar an ce bai ma zauna Kano ba. Eh, daga Sokoto ne ai ya koma Gwandu da zama. Gwandu aka yi dan na Gwandu. Shi uban Umaru.
Shi mushe kenan ko shi Duna?
A Shi ɗan Duna. Eh. Shi ɗan Duna shi aka haifa a Gwandu. Shi kuma daga baya saboda hidimar tuƙi sai An yi zama da ƙwarori, sannan kasan suke da motoci.
Ya dawo Kano.
Sai dole ta sa ya bar Gwandun sai ya koma Kano da zama. Inda can aka tayi da Umaru ko yana da shekara 5 ne aka ce.
To a da tarihi ɓangare akwai waƙa da ya kamata a ce mun tattauna a kanta ta Alhaji Ɗan Duci na Bilbil da ake faɗi, wacce take da makaloli da damar gaske akan ita wannan waƙa ta Alhaji Ɗan Duci na Bilbil. A menene bayanai da za mu samu dangane da ita wannan waƙa?
1958 da a lokacin nan yana yawan zage. Ya sauka waccan masarauta, ya sauka waccan karkara, ya sauka wurin wancan mai hali mai cinikin kwara da gyaɗa da auduga, a je a mai kwana 2 a mashi sauka, masu hali ake bi garuruwa. To da ya sauka gidan 'yan dotan Cahe Aliyu 58, kuma wannan shekara aka sa wutar lantarki a Gusau. Daga Kano ya tashi ya wannan zagen. Kwalan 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 sai 'yan dotan Cahe sai ya sai ce waye, sai aka ce mai Shata ne, sai ce da Allah ku ce mai ina da baki.
Da Allah ya yi haƙuri, sai an jima ya dawo ya taya ni hira. Wannan magana da aka sai ta ɓata ma Shata rai. Sai ya kwashe kalangunan shi sai ya wuce Bilbil. Shi wancan mai gari ne, shi kuma wannan hakimi ne. Saboda haka Bilbil na bin Cahi. Da ya tafi, shi kuma mai garin Bilbil ne, shi a nan dutse na Bilbil, sai ya sauka mai yana zuwa sai ya rungume shi. Sai ya rungume Shata. Aka yi ta abu arziki, shi abin da yake so shi Shata.
Karrama shi.
In ya zo duk abin da kake yi ka bari, ka bari ka aje, ka ansai hannu biyu, sai rage ta sanin duk abin da za ka yi.
Ka aje. To.
Shi girma, shi yana da son girma kamar gyambo. Shi abin da yake so kenan. Wannan abu da ɗan dota ne shine nan ya wulaƙanta shi. Shine ta yi ne mai habaici yana cewa ta yi ta hira kumi girman ka na wohi ɗan akuya hi ka ɗoyewai. Eh, raƙumi wato shi wa hakimin Cahi kenan ko babban hakimi, tunda shi ake bi. Shi kuma wancan wani ɗan akuya da yawwa, thank you.
Daga ci.
Eh.
To a da zane ɓangare akwai a kusan hatsaniyoyi ko in ce sa'in sa da aka yi da Shata, ba ma da mawaƙa ba har da ma'aikatan jarida da waɗansu ababe makamanta haka, wanda a lokuta da dama har Alhaji Halilu Ahmad Getso ya ba da labarin yadda dambarwar shi ta faru da Alhaji Mamman Shata har a gidan rediyon tarayya an sanya wannan al'amari a inda har aka dakatar da sa rabin sa'ar Shata ba a wannan lokaci. Ka yi bincike akan wannan a ɓangare kuwa?
Ni kau ne bincike ƙwarai da gaske, don har Halilu ma na ware mai interview ya nuna bai so. Lokacin yana shugaban gidan rediyo nan wajejen ko 1995 ne, sannan muna bautar ƙasa. Na taɓa approaching ɗin shi da magana, ya nuna a'a bai so ya magana, amma na ji duk na bincika na ji abin da ya faru. Ni a nan ba ina goyon bayan Shata ba ne don yana nawo.
Dan ka tare da Shata.
Abin da Shata ya yi, ya yi daidai.
Na yadda ya ɗauki mataki misali?
Abin da ya faru, shi Shata ba laifi ba. Wato ana wasan kalankuwa a gidan rediyon tarayya na Kano, sai a yi shi ko a Kaduna ko a wani wuri. Most preferably gidan rediyon tarayya. To idan aka zo wannan wasan kalankuwa akwai Musa ɗan Bada, in ya zo zagin Shata yake yi. Shi ko Shata ya girma a lokacin ya wuce ya shiga cikin yara yana wasa, ga kuma Musa ɗan Bade ne mai zambo. Shi a nashi wannan tunani ya ga menene ke bai ansa ba game da waƙa. To amma duk da haka approved ya ce ma Halilu zai zo saboda ya same shi har gida. Ya je ce mai wasan kalankuwa ne kaji kaji kaji, sai ce to kai dakata kaji da kai da ɗan kabo wajen ku guda. Wannan ranar sallah da kake magana ina Kano can wajen ɗan kabo, saboda kaga uban gida ne ana ta abin arziki tare, kuma in ban je ba zai zo ba, kuma nan muke karkata mu samu abin da za mu yi mai iyali hidima. Halilu ya tashi ya kakkaɓe taguwa ta ya aje mai goro. Ɗan ƙunshin shi na goro ya aje kakkaɓe taguwa ta ce ni dai na dai gaya ma kuma muna jiran ka a Kaduna. To kaga ai ya ja magana. Shi shin shi Shata a yi mai haka? Ba sai ya dawo ya lallashe shi ba. Duk da haka still ya amince da zai je ɗin. Ya amince da zai je ba. Amma ranar sallah ɗin sai wani ɗan abu sai ya zo gitta. Shi Shata duk sallah yana aika ma sarkin Daura raguna cike da mota pickup. Ana kai mai. To amma saboda ƙaunar shi da Shata shi sarkin Daura, idan aka zo aka ce mai ranka ya daɗe ga mota ta zo daga birnin Gwari, sarkin birnin Gwari ya baka raguna. Sai ce to shi kenan a je a miƙa masa wuri, yana cikin majalisa ko hitowa bai yi. Ranka ya daɗe ga mota daga ɗan Kabo ya ka aiko maka da raguna. Ranka ya daɗe ga mota daga mai ɗan tata, Aminu ɗan tata ya aiko maka, sai ce ko ganin su kada su ma ba zai gani ba. To amma da an ce mai ranka ya daɗe.
Idan an ce ga
Da an ce mai ga raguna daga Shata Huntuwa, daga Huntuwa in ji Alhaji Mamman Shata. Sarki zai yi ya hito da shi da dogare ana rige-rigen zuwa kallon raguna.
Wanda Shata ya fito
Wanda Shata ya aiko mai ba Shata ba ne ba. Amma nan kuma a batin da sallah ce ai.
Aiken Shata kawai ana son ganin shi.
Sallah ce babba. Ɗan Kabo ya aiko da nashi hatsi ne, menene shinkafa ce, hatsi ne kaza kaza. Ɗan tata ya aiko da nashi, wane ne masu kuɗi, sarki kaza ya aiko da nashi, sarkin Kano ya aiko maka da abu kaza. Yana zanne kan kujera sai da ce to aje a nuna masa ko kana su bai gani.
Aje aje kawai.
Aje aje. To amma da an ce mai ga hau saƙon Shata fa daga hoto sai wu da shi da fada suna rige-rige suna gudu na zuwa kallon ragunan na ga inda za a je mai su. To ragunan da za a keɓe duka na sarakunan kaza da masu kuɗi kaza su ɗan tata sai a keɓe su wuri ɗaya. Na Shata sai a keɓe su wuri guda. Su tattara su za a yi a masu sikeli ɗaya a ɗingije soje guda a tara su.
Wanda aka ɗauko daga Daura.
Ko ma daga wane duka da masu kuɗin da masu hali da sarakuna, duk kyautar da aka kama sai a keɓe ta waje guda ta abin da ya shahi dabbobi. To amma in na Shata ne su kuma sai a musu wuri ɗaya, su wuri ɗaya ake aje su ƙauye guda gehe ɗaya. To Sarkin Daura sai ran nan da Shata zai je rediyon tare na Kaduna ai wannan wasa na kalankuwa. An yi abin kafin ranar da kwana 2 da aka kai mai wannan raguna, da ya hito ya zo leƙa sai ce kai, wannan ragunan ba na Shata ba ne. In ko Shata ya ba da ragunan nan aka kawo, to bai gansu ba lokacin da za a kawo su. Saboda na tabbata ga Allah kuɗin ya ba da aka saya, ko kuma ya ba da raguna aka biya wata kasuwa aka canza ragunan, tunda waɗannan duk ƙanana ne. Amma sai ya shiru. Wani bafade irin 'yan gaza gani ɗin nan sai ya ruga hoto sai ya gaya ma Shata. To da abin ya ɓata mashi rai, ranar sallah sai ya bugo mota sai ya taho dan ya ga ragunan da kanshi waɗanda aka kawo. Ashe zuwa aka yi wata kasuwa duk aka ce wani da ragunan, su 'yan aiken da ya aiko zuwa Daurai suka biya ta kasuwa suka sai da ragunan suka canji da wasu ƙanana, aka samu additional kuɗi aka sa a jihu. To shi ne sai ya taho ya fasa zuwa wancan kalan kuwa. Ka ji abin da ya faru. Kai kuma Halilu da shi kuma Halilu da shi ya ɓaci, shi ke da sai aka soke waɗannan waƙoƙi.
Na'am, to bari mu ɗan ratse alabashi a ma ɗaura a cikin wannan dambarwa da Alhaji Mamman Shata yake yi da sauran al'umma a ganin yadda wannan al'amari zai ci gaba da kasancewa.